Yadda za ka yi wa aljani korar kare da izinin Allah, sai dai ya hana ki yin wannan aiki ko ya hana ka yi, idan suna yi sai a ba wa mutum aiki mai rai sai ya je ya ƙi, saboda duk sanda zai ɗauko sai ya ji ɓacin rai, sai ya ji damuwa, sai ya ji nauyin jiki, ko in ya fara ya ji kansa yana ciwo ko jikinsa ya masa yamama. Duk shegu su ne, shegu su ne, saboda sun san in ka ci gaba za ka fatattake su, za ka kore su. Don haka sai su ta sa maka tsanar wannan aikin. Ai ni ba na son hayaƙi, ai ni ba na son kaza, jiki na duk su ne. Kai ciwon kai yake sa ni, ai alaman yana yi kenan, alaman hayaƙi mai kyau ne. Saboda haka ku kula da wannan makircin na shaiɗanu. Eh, ku kula da shi. Magani in yana da rai sai su sa maka ƙin amfani da shi saboda yana takura musu, yana matsa musu. Don haka a tara hankali da kyau a ji wannan yadda za ka yi wa aljani korar kare da izinin Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda za ka yi shine za ka samo hurmul. Na ba da aikinsa a baya, mutane sun nema sun samu hurmul, ko a ce harmul da ana faɗa harmul, hurmul, lubban zakar, lubban zakar ko kundur. Mana in ka sami lubban zakar ba sai ka samu kundur ba, in ka samu kundur ba sai ka samu lubban zakar ba, kowane ɗaya yana yi a matsayin ɗaya. Ka ji guda abu na biyu kenan. Sai ka samu sazabu, na ba da aikinsa a baya, ba wahala yake yi ba, ana samu a Islamic chemist haka. Sai ka samu ƙisɗun hindi, shi ma ana samun shi a Islamic chemist. To idan ka samo waɗannan abubuwa guda huɗu, shikenan sai ka zo, ana so a samo su, sai a zo a dake su. Idan aka dake su to sai ka yi alwala. Idan ka yi alwala sai ka kalla alƙibla, sai ka zuba su a cikin wani mazubi haka. To sai ka karanta musu Yasin tun daga farko har ƙarshe. Sai ka karanta Suratul Jinni tun daga farko har ƙarshe ƙafa uku. Sai ka karanta Wasaffat ƙafa ɗaya. Sai ka karanta Idza Zulzilatil Ardu Zilzalaha tun daga farko har ƙarshe ƙafa tara. Amma duk sanda ka zo ashtata ashtata sai ka maimaita sau tara sannan za ka tafi. To idan kai haka sai ka tattofa a cikin wannan hayaƙi. Saboda haka wannan hayaƙi za ka dinga yin shi kullum, ko za ki dinga yin shi kullum kafin ki kwanta bacci. Yauwa, kafin ki kwanta bacci, kafin ka kwanta bacci. Kuma ina daɗa sanar da ku cewa hayaƙi idan ana so a ga tasirinsa sosai, to a dinga yin shi lokacin da aka yi wanka, ma'ana jiki yana da danshi, ƙofofin gashi duk sun buɗe a jiki, yanda zai ratsa jiki sosai da sosai. Kuma ga wannan surori da aka karanta masa, to da izinin Allah wannan za a yi wa aljani koran kare. Sannan a haɗa da ɗan yawa, a daure a yi kaman kwana 40 ana yi ba fashi, ba a son fashi, ya zama an nace ana yi. Idan ma ka ga za a samu matsala kafin kwanciyan, za a iya samun matsala, to yi shi duk lokacin da ya ga dama. Da a ce an yi fashin, to gwanda a yi shi a koyaushe ne a rana. Eh, zai yi tasiri da izinin Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.